Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Majalisance, matsayinku na wakilai da suka fito da Zamfara, kuna da haƙƙi na ku taimake shi da wasu hanyoyi da kuke iya bi na ganin an samu tabbatar da tsaro a jihar Zamfara. Wai idan na tambaye ku a ɗaiɗaikunku ko kuma ga baki ɗayanku, zuwan ku majalisa ya zuwa yanzu, wani taimako kuka yi ma gwamnatin jihar Zamfara na ganin cewa kun mara wa manuhohin shi baya na an samar da tsaro a jihar Zamfara? Ana ganin cewa kamar kun dawo kun yi kwancin ku Abuja, matsalar tsaron nan kun batta hannun gwamna, babu wata hubbasa da kuke yi, musamman ma la'akari da lokacin Kabiru Marafa yana majalisa kullum cikin ihu yake a kawo ma Zamfara ɗauki, amma gabaki ɗaya al'ummar Zamfara suna kallon gabaki ɗayan ku ba mai tashi gaban majalisa ya kawo koke na al'ummar jihar Zamfara, kamar abin bai shafi kai.
Wato in ka kalli mu yanayin da muka zo majalisa, akwai abubuwa da yawa da suka faru. A matakin farko da muka zo, daga lokacin da aka rantsar da mu, cikin wannan wata 5, 6, mun yi hubbasa kala-kala. Na yi ƙuduri akan matsalar tsaro wanda shi ya haifar da zuwan speaker jihar Zamfara.
Na.
Ya je Zamfara har ya kai mana tirela biyu ta shinkafa, an tattauna, ya haɗu da waɗanda suka yi tuba, ya haɗu da 'yan sa kai duka. Mu a matsayinmu na wakilai na Zamfara, mu muka yi wannan tsarin, muka ɗauke shi muka kai shi Zamfara. Bello Hassan ya yi motion akan matsalar tsaro. Shehu Sarkin Fulani ya yi. Dukkaninmu ba wanda bai yi wani abu ba. Sannan daga wannan lokacin da aka yi zuwa yau, rabin zaman da muka yi na shekara guda a majalisa, matsalar COVID-19 ta canye, ba a zaman majalisa.
Gaskiya.
Ba magana a ma zauna a gabatar da ƙuduri. Daga March zuwa yau, gaba ɗaya zaman da aka yi na majalisa bai kai na wata guda ba. Daga March zuwa yau. Yanzu da nake magana da kai, hutu ake yi, ba a majalisa. So mu gaba ɗaya shekarar tamu ba mu samu zama cikin zauren majalisa ba da har za a gabatar da wani ƙuduri. Saboda matsalar COVID da ta shigo, an yi matsalar COVID an gama, yanzu gashi an zo budget defense, ba a zama majalisa, aikin defense ake yi. Daga yanzu har zuwa Disamba babu. To gaba ɗaya in ka lura ga shekarar gaba ɗaya ta ƙare, Balantana ka ce wani ya tashi ya gabatar da ƙuduri a majalisa.
lalace.
Shi zaman majalisa wannan babu shi, sai dai mu haƙi shekara in mun shigo ta shekara ta biyu. Dukkaninmu babu wanda bai shirya wani abu wanda zai gabata a majalisa ba.
Daga ƙarshe, na gaskiyar cewa ana ganin APC za ku koma da ku da gwamnan gaba ɗaya?
To ni dai gare ka na fara jin.
Eh, to ai shi yasa ni ma naka tambaye ka, saboda na san kana cikin makusanta ne. An ce ana ganin bugu na ƙarshe da kuka son ku yi ma tsohon gwamna shine ku koma jam'iyyar maku an shi ta.
Ni a bugu na ƙarshe?
Eh, bugu na ƙarshe, bugun lamba na siyasa. In kuka anshi jam'iyyar, ai ana ganin cewa shikenan.
To ita PDP Ita PDP mu ta muna.
sai ku yi alliance da gwamnatin tarayya. A wai kila maganin wanga complaint da kuka yi duk kuka motsa saboda PDP ce ba a yi muku.
To, kamar yadda ka sani, siyasa ba abin da bata yi hawa. Amma wagga magana da ka zo da ita, ni dai yanzu shine karo na farko da na fara jin ta gare ka.
da ka fara
Ban sani ba inda mutum da kai ta.
A'a, ni na ji ta ne ga makusanta.
To ni
to shine ma nake cewa, to Kabiru Amadu ko zai bi gwamna zuwa APC in har ta tabbata?
Ni dai ban taɓa jin ta ba, ban taɓa sanin ta ba, kuma ban taɓa cin karo da ita ba sai gare ka yanzu.
To yanzu in ka ci karo da ita aka taya ma, ya ce zai tafi, za ka bi shi?
Bari sai ta zo sai mu gani.
To shi ke.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.